ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 86, yau 14 ga watan 7 watan Rajab, shekarar hijira 1444, yau 5 ga watan 2 watan Fabrairu shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi shafi na 136 a babi na 193. Malam ya ce bab anna salama yujzi'u min al-musram, wato faɗin assalam, sallama, yana wadatarwa ga waɗanda suka kasance ba sa magana wa junansu. Idan ‘yan uwa suka ɓata ba sa wa junansu magana, idan ɗaya ya sallama ɗaya amsa, an goge duk abin da ya gabata. Za mu tashi hadisi mai lamba 414. Mana ce ƙala haddathana Ismail ibn Abi Uwais, shine al-Asbahi, ibn Amir al-Asbahi, wanda wannan bawan Allah saduq ne, amma ya yi kuskure a cikin hadisan da ya kawo su da ka. Qala haddathani Muhammad ibn Hilal ibn Abi Hilal. Wannan bawan Allah thiqa ne, Muhammad ibn Hilal ibn Abi Hilal, hafiza ce saduqun, wasu malamai suka ce thiqa ne salih, wato salih al-hadith. Sannan shi kuma daga babansa shine Hilal ibn Abi Hilal. Wannan bawan Allah malamai suka ce da'if, mai rauni. Ba abin mamaki ba ne ɗan ya zama thiqa, baban kuma ya zama mai rauni, ko kamar da muke gani a nan baban da'ifi ne, ɗansa kuma saduq. Ya danganta ga yadda ya bawa hadisi hidima da kulawa. Wannan bawan Allah tabi'i ne, shine Hilal ibn Abi Hilal, maula Ka'ab al-Muzjahi ko al-Muzhiji, yadda yake a rubuce a nan. Annahu sami'a Abu Huraira, ya ji Abu Huraira sama ake sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aiki tsada amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kula yana cewa la yahillu li rajulin an yahjura mu'minan fawqa thalathati ayyam. Baya halatta ga wani mutum, wato rajulun muslim, musulmi kenan ko mumini, an yahjura mu'minan, yayi wa mumini dan uwansa ƙaura, ya masa hijira da zuciyarsa da jikinsa, ya cire masa rahama, ya cire masa tausayi, babu sallama tsakaninsu, babu magana, fauqa thalathati ayyam, fiye da kwana uku. Wannan hadisi da irinsa sun riga sun gabata. Yace fa idza marrat thalathatu ayyamin falyulqahu ko falyalqahu falyusallim alai. Idan mutum ya wuce kwana uku baya dan uwansa magana, falyalqahu, lalle ya je ya haɗu da shi, falyusallim alaihi, sannan ya masa sallama. Wannan fa ce littaqib, ta zo a cikin jawabi na sharadi, wato idan dai mutum ya haura kwana uku nan baya magana, lallai ka bibiye shi. Allah kiyaye a ce mutum sun yi husuma da dan uwansa, an yi sa'insa na cikin magana, ya faɗa ya faɗa. To irin wannan kwana na farko suka haɗu ba su yi magana ba, kwana na biyu ba su yi magana ba, na uku ba su yi magana ba, to lallai ɗaya bibi ɗayan nan ya masa sallama, ya masa magana. To idan ya kasance kuma ba su haɗu ba fauqa thalathati ayyam, sai suka haɗu a hanya, shi ɗin bai neme shi ba, to lallai ɗaya ya ƙoƙari an yi tabadara wa yusallim alaihi, ya yi mubadara wajen yi masa sallama. Ya ce fa in radda alaihi salam, idan ɗayan ya bashi amsa bacin ya sallama ya bashi amsa, to lallai ishtaraka fil ajri, sun samu musharaka a cikin lada. Ɗayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ɗayan shi ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, dukkan su biyu sun samu musharaka a cikin lada. Wa in lam yurd alaihi faqad bari al musallimu min al hijra. To haka shi mutumin da ya yi sallama aka ƙi sallama, to shi ya fita. Shari'a ta tabbatar shi wannan bai kaurace masa saboda ya masa sallama. Shi sa wannan babin yake cewa lallai Mutumin da suka ƙaurace wa junansu, sallama ta wadatar, ba sai an hira ba, ina kake, ina ka tafi, a kawai assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan an shirya kenan, babu husuma, babu rigima. Wannan hadisi da'ifi ne, Imam Al-Albani ya da'afa shi a cikin Irwa al-Ghalil, mujalladi na 7, shafi na 94. Anan za mu ga malam ya ce masa hasan ne saboda Hilal ibn Abi Hilal matsayin sa da aka gabatar. To amma ya zo ta wata hanya, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin tarihinsa ta hanyar Ismail ibn Uwais wanda muka ambata a cikin isnadinsa, shi ma saduqun ne yadda aka ambata. Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Al-Bazzar ya rawaito shi, Ibn Abi Shayba ya rawaito shi. Sannan Hafiz bin Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari ta wutar wayar, ya ce bi sanadin sahih. To Imam Al-Albani da ya raunana wannan, ya rauna shi ne a bisa zatinsa, hakikanin wannan hadisin kawai, bi ghaddin nazar an ma ja'a min turuqin kathira, wato ba ta da yayi duba zuwa ga hanyoyin da ya zo wanda zai karfa hadisin ba, amma a karan kansa ya masa hukunci ya ce wannan hadisi bai inganta ba. Babi na gaba, babu at-tafruqatu bayna al-ahdath, babin da yake magana wato lallai idan aka samu ahdath, jam'u ahdath ko ahdathu ahlam, masu ƙarancin shekaru a dinga rarraba su. Shin wajibi ne? A ba wajibi ba ne, amma dan maslaha ce ga 'ya'ya a dinga rarraba 'ya'ya, daga ciki rarraba su wajen makwanci, a raba namiji da mace in sun kai shekara goma goma a raba su wajen kwanciya. Sannan namiji da namiji in kasance su ma akwai tsoron wani abu zai kasancewa, a raba su a makwanci inda wadata, abu ne mai kyau. To amma nan a tafurƙar da yake nufi al'amma, wato a raba su ga baki ɗaya. Za mu ji hadisin sai na Umar zai kama na illar me yasa aka faɗi wannan. Shine hadisi mai lamba 415. Imam Bukhari ce qala haddathana Mikhlad ibn Malik, shine Ibn Jabir al-Jammal Abu Ja'far ar-Razi, ya zauna a garin Naisabur, thiqa ne yardaje malamin Imamu al-Bukhari. Qala haddathana Abdurrahman ibn Mighram, ko suka ce ibn Mighram, wannan ad-Dausi, sannan ya kasance thiqa ne, ya zauna a garin Rai. Wasu malamai suka ce saduqun ne, kamar Hafiz ibn Hajar saduqun ne. To kullama fi hadithihi, an yi magana akan hadisin da ya rawaito daga wajen A'mash Sulaiman bin Mihran. To amma idan muka duba za mu ga nan ba ruwayar bace. Idan aka ce da rawi yana da matsala a malamin sa ne, shauran malaman nasu ba matsala, to duk lokacin da kaga an ce ga rawin nan ya rawaito daga wane, to sai kai hattara akan wannan ruwayar. To shi wannan bawan Allah Abdurrahman ibn Mighram an yi magana akan haddasa ruwayarsa ta wajen A'mash, to wannan kuma ba ita bace. To ga wannan hadisin ba shi da matsala insha Allah. To sai dai akwai wata matsala ta biyu, shine ce qala haddathana al-Mufaddal bin Mubashir. Mufaddal bin Mubashir da'ifi ne, malamai sun da'afa shi. Kaga Hafiz bin Hajar ce masa filin, yana da laushi tubus tubus, shine lin, wato ba shi da ƙarfi, bai da not very strong wajen hadisinsa, hadisinsa mai laushi ne, ba shi da ƙarfi. To kuma a so ka amfani da hadisi mai ƙarfi wanda ke ya tabbatu. To wannan bawan Allah da a ce lautubi'a, da a ce an masa mutaba'a, sai a ce hadisin, sai a ce shi rawin maqbul ne, maqbul, an karɓar wayarsa. To amma wannan bai kai matsayin ma da za ka karɓar wayarsa ba. Yasa hadisin Imam Al-Albani ya za a fashi, hadisi mai lamba 213. In ka duba nan ma mallam abin da yake masa ma da'if, ya yi ƙoƙari ya samu inda zai inganta shi, amma babu dama, babu dama. To amma in ka ji ma'anar tayu, in ta dace da tsarinka, mutum ya ɗauka ya amfani da ita, amma ba dan hadisi ba ne. Da maganar mawqufi ce akan Umar bin Khattab radiyallahu an. Shi kuma daga Salim ibn Abdullah ibn Abdullah Ibn Umar, Salim dan Abdullah dan Umar, wato al-Qurashi al-Adawi, daga cikin manyan malamai fuqaha'ul Madina shine Salim. Shi kuma an abi daga babansa shine Abdullahi dan Umar, daga cikin manyan manyan sahabbai min al-mukthirin fi riwaya, wanda suka fi kowa rawaito hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wanda fi kowa kwaikwayon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi dan Umar. Yake cewa kana Umar yaqulu li banihi, wato yana hikaya game da babansa. Sai na Umar ya kasance yana faɗa wa ‘'ya'yansa, idza asbahtum fatabaddadu, idan dai garin Allah waye Wato fatabaddadu bi ma'ana ku tarwatsa, kowa ya kama hanyarsa, shine fatabaddadu bi ma'ana ai tafarraqu, kowa ya kama hanyarsa. Wala tajtami'u fi darin wahidatin, kar ku zauna a guri ɗaya. To ta yi yana nufin a sana'a ɗaya. Ina ka tafi kasuwa, ni ma na bi ka mu tafi kasuwa. Ina ka tafi gona, ni ma bara in bi ka mu tafi gona. Kada a zauna a guri ɗaya. Me yasa? Yace fa inni akhafu alaikum an tuqati'u, ina jin tsoron kada shedan ya shiga cikin ku ya sanya muku hamayya da gaba da hasada, ku yi baran-baran, ya zama ɗayan ku ma baya wa ɗan uwansa magana. Aw yakuna bainakum shar, ko kasance tsakaninku akwai sharri. Wannan sai na Umar yana faɗawa ƴan uwa ɗaya, ƴan gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya, ko kuma mahaifiya ɗaya. Yace idan garin Allah waye, kowa ya kama hanyarsa, kowa ya je neman abincinsa da kansa. To ya halatta mutum ya bi ka, ya halatta ya bi ka. To amma wannan bin da zai maka, kana yi yana yi, yana kallon ka kana kallon sa, sai shaɗan ya shigo ciki. Idan ka fi shi, ya ce a ya aka yi ka fi ni. In ya fi ka, ka ce a ya aka yi haka. Sai shaɗan ya saya muku adawa da gaba, har ta kai ma wataran a zo ba a magana. Yasa wannan hadisin sai da Umar bai ce marfu'i ba ne, sai dai zama mawqufin alaihi, kuma bai inganta ba ta hanyar isnadi. Babi na gaba, bab man ashara ala akhi wa in lam yastashirhu. Babin da yake magana akan mutumin da ya ba da shawara ga dan uwansa ko da ba a nemi shawararsa ba. Asali idan mutum ya nemi shawara, wajibi ne ka bashi amsa. Daga cikin alamar wannan al'umma, a sallah muke bayani cewa idan aka neme ka shawara, ka ba da shawara. Idan aka neme ka, ka ba da nasiha, ka ba da nasiha. Wa idza stansahaka fansah lah. Mudda mutum ya ce imin wane imin nasiha, to lallai ka bashi, wajibi ne. Ya dora maka nauyi, sai ka sauke wannan nauyi. To haka mu shawara, ina so ne kasuwanci, ina so ne karatu, ina so ne canza unguwa, ina so ne kaza, ina so ne kaza, to lallai ka bashi shawara. To amma wannan yana magana akan ka hango matsala tare da ni, ni ban hango ta ba. Wajibin kai da ka hango kai mun ishara, ka nuni zuwa gare ni, ka ce ga kaza ga kaza, kada na fada ciki. Wannan ka sauƙi nauyi na yan uwantaka na imani. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 416. Imam Bukhari yake cewa qala haddathana Amr ibn Khalid, shine Ibn Farrukh ibn Sa'id at-Tamimi, ana kiransa al-Khuzai, wato da kabilar Khuza'a. Khuza'a kabila ce kafin musulunci mashhuriya mai ƙarfi, wacce take min dawahi Makka, a gefen garin Makka, wanda suna da alaka mai ƙarfi da Qurayshawa. Akwai hilf tsakaninsu. Hilf shine alliance, wanda yanzu ba a cika yi ba. To amma idan an yi, yana ƙarfafa kabilar da bata da ƙarfi. Abul Hasan Al-Huraqi ya zauna garin Misra, thiqa ne, shine Amr bin Khalid, malamin Imamu Al-Bukhari. Qala haddathana Bakr, shine Bakr ibn Mudar, Bakr ibn Mudar ibn Muhammad ibn Hakim Al-Misri, mutum Misra. Abu Muhammad, wani suka ce Abu Abdul Malik sunansa ne. Wannan bawan Allah thiqa ne thabtun, thiqa ne thabtun. Imam Bukhari ya rawaito masa da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. An Ajlan ko Ibn Ajlan, shine Muhammad bin Ajlan. To shi wannan bawan Allah yana da rauni, yana da rauni, amma saduqun ne, illa innahu ikhtalatat alaihi ahadith Abi Hurairah. Wato hadisan Abi Hurairah sun masa cakuɗe, sun masa cakuɗe. Anna Wahab ibn Kaisan, cewa Wahab ibn Kaisan, wane ne Wahab ibn Kaisan? Shine al-Qurashi maulahu. Ya kasance ba Qurashi ne ta hanyar wala, sai aka ce Qurashi maulahum ta hanyar wala, wato shi asansa ba Qurashi ba ne. Shine Abu Nu'aym, mutumin Madina, thiqa ne, thiqa ne yarjejje. Akhbarahu, ya bashi labari, wa kana Wahab adraka Abdullah Ibn Umar. Shi Wahab nan ya riski Abdullah dan Umar Ibn al-Khattab. Anna Ibn Umar, cewa sayyidina Ibn Umar, Abdullah dan Umar, malamin Nafi, shi kuma Nafi malamin Imamu Malik ibn Anas, ra'a ra'iyan, wata rana ya ga makiyayi ko mai kiwo, wa ghanaman fi makanin qabih. Nan a wajen aka sa fi makanin nashih. To nashih kuskure ne, tashif ne. Abin da ya kamata a sa ya kasance shine qabih, wato a guri wanda yake mara kyau. Wannan Muhammad Fuad Abdul Baqi ya yi ishara zuwa ga wannan Kuskuren da aka samu a cikin littattafai da dama za ga an sa nashih ko nashij a wani ruwayar, to amma qabih shine wato ya ga makiyayi da dabbobinsa a gurin da bai dace makiyayi ya je wajen ya kiwo ba, illa ce, matsala ce ga dabbobinsa. Kuma nan muna iya gani ko da yaushe mutum yana tafiya akan hanyar dogo, mai kun ya ratse kefe, ka gan shi kuma akan hanyar tsakiya, bacin jirgi ya kusa zuwa nan da minti 15 ko 10. Kaga hadari na wannan. Ko yadda za ga mutum ya hau babur ko a daidai sahu ya je tsakiyar titi yana tafiya shi kadai, ga motoci a gefensa. Na farko ya cuce su, ya bata musu lokaci, ya ci haƙƙinsu, sannan ya faɗa cikin halaka. Har da mai babur, mai babur mai kai ga tsakiyar hanya kuma gefe, sai ga ya fi jin daɗi akan tsakiyar hanya, titin nasu ne gaba ɗaya, na'am naku ne. To amma mutum ya je inda bai dace ba. To dan kana cikin mota ko kan babur, kai masa ishara dan ratse gefe, kada mota ta buge shi, kai masa ishara mai kyau. To wannan bawan Allah ya gan shi makiyayi na dabbobinsa. Sannan wara'a makanan amsala minhu. Sannan Abdullahi dan Umar ya ga wani gurin da ya fi dacewa ya je kiwo, kamar ya ɗauki dabbobin nan, mai kuma ya kai su wajen ciyayi masu kyau, masu amfani da abinci da ruwa, sai kai su inda babu komai, su sha wahala su koma gida. To sai ya ga guri wanda ya fi dacewa, shi makiyayin nan bai gani ba. Faqala lah, sai ce masa, wai haka ya ra'i, kai wannan ra'i ya kake haka, kai wannan makiyayi ya kake haka, me ya same ka? Hawilha, ka juya su, ka mai da su zuwa can. Yace fa inni sami'tu sallam yaqul, na ji sallam ya cewa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Kullu ra'in, duk wani makiyayi, mas'ulun ne, shi abin tambaya ne akan kiwon da yake. Wannan hadisi na Thabit, taraf min hadithin sahih, ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wal Imamu ra'in fi baiti wa zawjatu ra'iyatun fi mali zawjiha. Magidanci makiyayi ne akan gidansa, matar mai gida, uwar gida kenan, ita ma abar tambaya ce akan dukiyar mijinta. Ala wa kullukum ra'in, dukkaninku, wadannan sallan ke cewa kullukum, dukkanin mu gabaki ɗaya, ra'in, makiyaya ne. Wanda zai ce shi ba shi da aure, ba shi da mata, ba shi da nauyi, ba shi da responsibility, shi kadai yake yawansa. To amma shi ma da akwai abin da ke kiyayewa a jikinsa, yana kiyaye zuciyarsa kar ta fada cikin halaka, kar ta kaucewa tsarin Ubangiji, kar ta fada cikin sabon Allah. Ya kiyaye zuciyarsa, ya kiyaye tunaninsa, kada mutum ya je sha abin maye, kullum ya tsaya da hankali cikin nutsuwa. Suka ce har abin da mutum in ya ji in bai sha ba baya jin daɗi, shi ma akwai haɗari. Da lokacin da ake yayin kunu da rana a gidajenmu na gargajiya, kullum da rana wani 12:30, kunu kunu ya damu da gaya, kunu kunun tsamiya. Sai ga mutum a rumfarsa in bai sha baya jin daɗi. An fara kunun nan, ina mai kunun nan? To wannan akwai haɗari. Ko da yamma ana lamurje, mutum ya ji irin wannan. To kada ka ɗauki abu ya zama addiction to your health, ko da yaushe sai ka sha shi. To akwai haɗari irin wannan. Ko goro ko Nescafe, kullum sai ka sha Nescafe da dare sannan ka nutsu. In ba haka ba sai ka ji kamar ba mutum ba, wannan ce kamar dabbar dawa. To haka wani in bai ci goro ba ya jin daɗi. To wannan akwai haɗari, ya taɓa hankalinsa, ya taɓa tunaninsa. Kullukum ra'in. Sannan ido, musamman a yanzu waya, laptops masu kalolin nan, mutum ya kashe idansa bacin yana buƙatuwa zuwa ga idansa wajen kanta alƙur'ani, sai kasance bai da ikon karanta alƙur'ani. Ido ya mutu ta hanyar mai mutu ta waya, kallon waya, kalle kalle. Ƙarfinsa ya ƙare, ba ya tashi ya ƙyamun laili, tun safe da rana ta fito yake kaiwa da komowa. Lokacin da zai bauta Allah ba shi da kazar-kazar, ba shi da kuzari, ba shi da ƙarfi. A wannan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mutum zai tilawa alqur'ani, ya je sha kankara, muryarsa ta dashi, ba zai karatun qur'ani cikin nutsuwa ba, bai karanta da sauti ya ji tsoron Allah a ciki ba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah ya baka dukiya dan kaɗan, ₦5, 5,000, 1,000, za ta yi maka amfani fil mustaqbal, ka je ka samu wani abin kirki, ko ban ci abin tsaya ba, tun abinci ka ci ka baje ka cinye sannan ka fara hamma. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To wannan ya hada gaba ki ɗaya, hadda shugabanninmu, hadda limami a masallaci ya kula da wanda suke bansa a masallaci, da wanda zai kunna fanka, shi zafi ya ishe shi sai ware fanka, bai san akwai wanda shi kuna cutuwa da fanka ba. Allah ga misali, liman ya ja sura mai tsawo, wani sa'in kuma kada ya ja, akwai na alwala can yana so ya samu raka'an nan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Sannan shugaba, kansala, ciyaman, gwamna, shugaban ƙasa, Allah ya wakilta muku al'umma a hannu, kuma abin takeici kun ce za ku iya, kun rantsa da Alƙur'ani za ku yi. Kaga wannan shine ma abin da haɗari ma kenan. Kamar yadda yake shi ma mutum yana da haɗari, mutumin da zai je ɗauko ya a gidan babanta, ya ce ya je ya gani ga sadaki, ga kayan lefe, ya ɗauki komai nata, sannan ya kawo ta ya dire ta, baya mata komai ko baya mata abin da ya dace. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mutum yana da babur ko keke, baya duba taya, baya duba birki, baya duba bakin mai, kawai sai buga ya hau. Tayar ta siɗe bai damu ba, sai da aka yi damina ya hau kan kwalta ya taka birki, suka zame gaba kiɗa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kai, wannan hadisin ya taba komai, ya taba kowa, ya taba hannunka, ya taba lafiyarka, ya taba fatarka, har masu shafe-shafe, har masu wanka ruwan zafi. Suka cewa ruwan zafi yawan wanka da shi yana sami fata ta yankwane. To ya samarin da suke so ba so su tsufa, kullum su zama 'yan samar-samar. To ruwan zafi yana mai da mai fata ta zama ta yankwane, shi kuma ruwan sanyi yana mai da fata ta zama garas. Haka suke cewa, kuma sun jarraba. To mutum ya kula da irin wannan lafiyar tasa, kar ka ci abin da zai sa maka cuta a ciki. In Allah ya kaddara cutarka a ciki, haka Allah ne ya kaddara. Amma kar ka jawo kanka bala'i. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ashahid, mutum ka bashi shawara ko da bai nema ba, kuma wannan shine wajibi na yawantaka. Innamal mu'minuna ikhwa. Ka ga ina abu ba daidai ba, lallai ka kira ni ta hikima, ka zaunar da ni, ka shafe mu, ka kore mun gumi, ka kore mun kudaje, ka kore mun sauro. Ina warin jiki, ba ni turare. Kayana sun yayyage, ba ni sakan hand na sa ko sababbi. Wannan shine mumini ya zama mir'atul mu'min, mudubin mumini. Abinda muka rasa kenan a yanzu. Amma yanzu me ake yi? Allah Allah a ganka a bola a je a watsa. Allah Allah ake kana yin abin da ke abin kunya a baza. Allah Allah ake a ga ka kasa sayan wani abu, abin kunya ka kasa saya a baza. Ai wani talaka ne, wani ai baya da shi. Matarka tana zagin ka, a ce iyalansa ma, makwabcinsa yana zagin sa, shi ma a ce kaza. To wannan hakika ba abu ne mai kyau ba. Ya waje ba idan na ga kana abu mai kyau na hana ta hikima, kai ma ka hana ni ta hikima, mun zama ɗaya kenan. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahiha, mujallal na 1 shafi na 36, a cikin Irwal Ghalil, hadisi mai lamba 1622. Babi na gaba shine babi na 196, ya ce bab man kariha amsal su. Man kariha amsal su. Amsal jam'u masal. Al-masal shine karin magana ko proverb. Proverb shine karin magana, magana da za a yi ta mai hikima, a dire ta a gurin da wani abu ya wakana. To amsal su shine karin magana mara kyau, ta aibantawa ko ta cin zarafi ko ta kalma mai fasikanci ba dadan a faɗe ta ko a jita. To man kariya amsal su, idan ya kasance a cikin irin wannan, a cikin maganganunku akwai irin wannan karin magana mara amfani, to lallai mutum in ya ji ta ya ƙaurace mata. Kada ka faɗa, kada ka bari a faɗa, ka nusatar da jama'a su gane abin da yake da kyau a cikin mu'amalarsu. Duk wannan mu'amala ce. To amma kada mutum ya manta cewa in faɗa ya yi, mala'iku suna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sun san me kuke aikatawa. Na Allah la takhfa alayhi khafiya, ba abin da yake buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sawa'un a fili ne ko a ɓoye, to lallai mutum ya kula da abin da zai faɗa, da kuma aibantawa, da kuma jefa kalma da habaici wanda mun kware, wanda ga Allah ba shi baki malam, kai ka ce shine ma Hausar habaici a cikin sa ba magana, karin magana kamar shine wajen kakanni ya tashi. To mutum ya samu mai kyau ya faɗa. Hadisi bi lamba 418 ko da 17. قال حدثنا أبو نعيم شين الفضل ابن دكين الكوفي، mutumin Kufa, malamin Imam al-Bukhari, suka ce masa al-Ahwal. Wannan bawan Allah mashhur bi kunyatihi, ya shahara da alkunyarsa, shine Abu Nu'aym. Thiqa ne, thabtun, liman ne daga cikin manyan manyan malaman Imam al-Bukhari. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 218, wanda ashabu kutub sitta as-sunna sun rawaito masa. Qala haddathana Sufyan, a nan Sufyan shine Ibn Uyayna, wanda aka sani al-Imam al-Thiqa al-Hafiz, malamin malamai, malamin Ahmad bin Hanbal, malamin Ali bin Madini, malamin Yahya bin Ma'in, malamin malamai gabaki ɗaya, wanda umda ne da hujja.
Shine Maimun al-Hilali. An Ayyub, shine Ayyub as-Sakhtiyani ko Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, Kaisan as-Sakhtiyani, wanda yake mutumin Basra, shi ma thiqa ne daga cikin manyan malamai, min kibarul fuqaha, daga cikin manyan malaman fiqh wanda an san su. An Akrima, daga Akrima shine Abu Abdullah Maula bin Abbas, wato bawa ne ga Abdullahi dan Abbas. Asalinsa Barbariyun, da kabilar Barbar yake. Kabilar Barbar kuma kabila ce da ake samunta a North Africa, ƙasar Libya, Tunisia, Algeria da Morocco, duk a nan Barbara suke, da kuma ƙasar Spain a da. To yanzu sun cakuɗe da Larabci, wasu kuma suna nan bisa ƙabilar tasu, sun shiga cikin ƙabila guda biyu da ake faɗa. Na ɗaya ƙabilar tana Mauritania, sunanta Mangat, za ce masa Zanda Mangat. To akwai ƙabila kuma wacce take ita kuma tana cikin Morocco, wasu ɓangaren a Libya, wasu ɓangaren a Tunisia, suna nan. Su ne suke neman ma a ba su istiqlaliya, yanci na yin magana da yarensu da rubutu da yarensu, su ne Larabci. Akwai Larabcin suke, akwai Kiristoci a cikinsu, akwai wanda Turawan suke amfani da su don su ɓata Musulunci, su ɓata Larabawa, suna nan. Kamar da mu muke samun irin wa'annan mutane wanda suke magana da Hausa mu, suke sa tufafi irin namu, muke yawo tare da su, muke zuwa kasuwa da su, amma ake ba su daloli ko rayan kuɗaɗen nan. Sai ga mutum albashinsa a wata 500,000 shi kadai, sai ga motarsa fes fes Toyota Corolla. Ban ce a danga duk mai Toyota Corolla, ban ce shi duk irinsu ba ne, amma misali na bayar. Motarsa fes, gidansa fes, ƴaƴansa a makaranta mai tsada, baya da matsalar school fee, baya da matsalar tsohon littattafai, baya shi da headache. Abinci kullum tumatir jami'a jajawur, albashi 500,000 a wata, banda abin da bige-bigen da za a yi, baya da matsala. Duk da abubuwa sun yi tsada, amma mai aikinsa da ko sirrin ƙasarmu ya bayar, ya cuce mu, ya cusa mana ra'ayi mara kyau. Kamar da muke samun abin takaici irin wannan yanzu, ana so a shigo mana da sex education, kamar da aka shiga da Ingila sex education, za su fara aiki da shi a yanzu. Yaro dan firamare a nuna masa auren namiji da namiji ba laifi ba ne, wal iyazu billah. Yaro dan yaro a firamare shekara 4, shekara 5, akwai masa mace da mace sai aure ba laifi ba ne. Idan Ingila ta fara kuwa, duk ƙungiyar garuwan Commonwealth za su fara. Da doka ce ai duk wanda suke cikin Commonwealth, wanda suke ƙarƙashin masarautar Ingila, sai an sa musu dole farilla sai sun yi, kuma har da Najeriya ce. Kuma wannan shekarar za su fara a Ingila. Kaga yaƙi ya ci mu, yaƙi ya ci mu. Wato so ake wa'annan mutanen wanda ake ganin su ba kowa ba, muna ganin su 'yan wuta, mu da Kiristocin na kirki, a mai da su 'yan gari yadda muke haka suke. Lokacin da aka bal a Qatar, aka tambaye shugaban Qatar cewa kana gani babu dama irin wannan masu auren namiji da namiji, mace da mace su zo? Ya ce shi bai ce kasa zo ba, amma a sani fa su Qatar ƙasa ce da addinin ta al'adarta, tana so a mutunta mata addinin ta al'adarta. Ba za su yadda mutum ya zo garinsu bai bata masa tsari. Ya magana mai kyau kuma suka gane shi. Alhamdulillah, ni dai ban ga hoton da aka nuna ba, ga namiji da namiji yana ce yayi ga sanan namiji da namiji a ƙasar Qatar, ba yi wannan ba, ko mace da mace, miji da mata, ba a nuna ba. Kaga sun ji maganar da aka faɗa, sun yi hankali. To ana son shugaba ya zama sarim, jarumin namiji, in ya magana ya zartar, ba ya faɗi magana ba an wargaza ta. Yasa lallai wannan zaɓen mutum in zai dangwala ya san wa zai dangwala. Mutumin da zai iya zo yana yin gidi, ana tura shi, ana tafiya da shi, ana rubuta masa sa hannu a nan, sai sa hannu nan ma sa, bai karanta ba, ba lokacin karanta, duk bacci ya kama shi. Kaga wannan hadari ne babba. Motar direban yana bacci, ai sai a tafi lahira ba shirya ba. To lallai mutum in zai zaɓe wannan, a wayar da kanmu, a wayar da kan ƴan uwa, a san wa za a zaɓa. A zaɓi shugaban da namiji ne, ba wanda ke juya shi, ba da godfathers, ba da wanda ya ɓoye kuɗi a waje yana so in samu dama ya je kwaso. A samu wanda aiki zai wahala akan talaka, wahala akan Nigeria. Duk wahalar da muke fama da ita shugabannin namu ne, da mu da ba masa addu'a ta alkhairi, da kawai leda ta sabulu ta isa shine dangwala maka, ba mu san kimar ƙasar mu ba. To hakika irin wannan bala'i ne da mafsada, Allah ya mu da irin wannan.
Idan muka dawo kan magana Ikrima Maula Ibn Abbas, wanda malami ne a cikin ilimin tafsiri, malami ne babba, shi kuma daga malaminsa Abdullahi dan Abbas, daga ma'aikin sallama kala ya ce laysa lana mathalas su, wato mu musulmi ba mu da karin magana mara kyau, karin magana mai batsa, karin magana ta cin mutunci. Ko da akwai ta a larabci, kai mumini kar ka faɗa, kar ka kawo ta. Shi ne ke cewa al'aidu fi hibati kalkalbi yarji'u fi qai'i. Kaga wannan karin magana ce, proverb ce. Mutumin da idan yayi kyauta yake dawa ce kawo na fasa, shine kamar kare yayi amai ya zo ya lashe kayansa. Kaga shirme kenan. Kaga wannan babu sharri a ciki, babu abu mara kyau a ciki, hikima ce ta magana. Mutumin da zai ba da kyauta ya ƙwace kamar kare yayi amai ya lashe kayansa, ba zagi kowa ba, ba ci mutuncin kowa ba, babu kalma ta batsa. Wannan hadisi za mu ga malam ya ce masa Imam Bukhari ya rawaito shi da Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa, da Abdurrazzaq a cikin Musannaf ɗinsa, da Humaidi, Imam Tirmidhi. Hadisi ya zo ta hanya da dama, hadisi ne ingantacce insha Allah. Babi na gaba, babi na 197, babu ma zukira fil makri wal khadi'a. Babun da aka yi magana akan makirci da kuma yaudara. Dan adam ya iya yaudara, ya iya makirci. Ka ce kowa da abubuwansa ake haihuwarsa, wani ya fi wani, wani gwani ne, wani malami ne, wani ko ɗalibi ne, wani ko da ya yi ma bai iya ma makircin ba, yaudaran ma bai iya ba, cutar ma bai iya ba. Wani ko in yayi sai ka ɗauka kamar mutane 1000 ne suka tare suka yi, amma mutum ɗaya ne yi. Wani in ka gan shi sai ka dinga ce a'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi minka, saboda sharrinsa da makircinsa. To Allah mana maganin irin wannan. Su kuma sai Allah shirye su. Mana ce hadisi mai lamba 418, qala haddathana Ahmad ibn al-Hajjaj, shine al-Bakri az-Zuhli al-Shaybani al-Marwazi, thiqa ne. Abu al-Abbas al-Marwazi shine Ahmad ibn al-Hajjaj, thiqa ne. Qala haddathana Hatim ibn Isma'il, shine al-Madani Abu Isma'il al-Harithi maulahum, asalinsa da garin Kufa yake, wanda sahihul kitab littafinsa ba shi da matsala, wato inda zai baka hadisi ta littafinsa mai kyau ne. To amma ko idan ya kawo hadda to ana samun dan tababa a ciki. Saduqun yahim, shi saduqun fi dinihi, amma ko yahim yana wahami. To amma idan kan ta daga littafinsa babu wahami insha Allah. To amma ya danganta inda ka same shi a hadisin ya baka da kato akwai matsala, in ya baka littafinsa ka tsallake insha Allah. قال حدثنا أبو الأسباط الحارثي، سننسى بشر ابن رافع، شنو أبو الأسباط الحارثي بشر بن رافع الحارثي النجراني، daga banin Najran ko kuma wajen Najrana wanda suke ƙasar Yaman. Faqihi ne, amma sai dai matsalarsa da'iful hadith, hadisinsa yana da rauni ƙwarai da gaske. Abu Hatim yake cewa kana la yutaba fi hadithi, idan ya kawo hadisi ba abunsa. Ibn Hibban yake cewa yarwi ashiya mawdu'atan ka annahu almuta'ammad laha, wato yana rawaito hadisai munkara, ababan ki, kai ka ci da gangan yake kawo su. To ba za a ci da gangan ba, ta yi haddace ba ta da ƙarfi, sai ya kawo kuskure bai san ya kuskure ba. Allah ya masa rahama. Lam yakun alhadith min sana'ati, wato hadisi ba sana'arsa bace, da ya bar sana'a da kuma wani abu. Wannan abin shine amfanin guidance and counseling. Idan mutum na sana'a baya samun riba, canza kuma wata, canza kuma wata, ba abinci kuma wata. Kana ta islamiyya malam, kana ta gwada islamiyya kuɗin Laraba 200, 500, to shi zaka gina kanka. Na je wata unguwa a Gwammaja malam, ɗaliban sun kai 1000 sau da yawa. Nawa ne albashin? Naira 10, naira 20. Malaman duk malam sun rame malam, amma sai an kafa hula an yi haka an goge ta, amma duk ba abinci, duk ta zurai malam sun kasa aure. To shi za ka aure da naira 10, naira 20, ga ɗalibai da yawa ko ƴan makwabta, ƴan dangi, ka fara faɗa a fara zagi, dole ka haƙura. Wannan bai dace ba. Shi za sai ta ba su karatun gashi nan gashi nan sun iya ba su iya ba dai a ta yi. To amma wannan mutum ya samu sana'ar da zai gane.
Tabbas akwai makarantu, akwai mutum da na sani da islamiyya ya gina gida, ya ci abinci, ya aure islamiyya. Ba cewa ne a dinga abinsa ana bibiyarsa ba. Allah ne ba shi. Ya iya karatu, ya iya tsari, ya samu malamai sosai, aka shikenan aka ta kawowa, ya sa'a kuma. To dan kai san wannan ba ka yi, canza wata. Ka buɗe trader, kana sayar da su wannan, su sabulu, su cingam, su biskit, su alawa, babu canji, canza wata. Haɗari ne mutum aikinsa carpentry ne, kafinta zai iya, ka bashi ya zama doctor yana surgery, sai ya farɗe jama'a. An gane hikima ai. Haɗari ne babba. Ko mutum ya faɗi lissafi, ya faɗi English, a ce zo ya karanta Islamic studies da Arabic, sai ya cuci limamai. Haɗari ne babba. A samu haziki wanda ya iya lissafi, ya iya maths, ya iya science, ya zama liman, ya koyi larabci, sai a tafi yadda ake so. Shi za ga wannan hawa na ba da shi nahawu, ya kasa gane nahawu. Saboda baka iya lissafi ba za ka gane nahawu? Ba ka taɓa ganewa ba. To irin wannan ya da muhimmanci a duba, a samu irin waɗanda suka dace. Ibn Abdul Barr yake cewa fi Kitab al-Insaf game da wannan bawan Allah Abul Asbat, ya ce ittafaqu ala inkari hadithi. Duk malaman hadisi mafi yawa sun yi ittifaki akan hadisin sa ba daidai ba ne. Wa tarh ma rawahu, kuma suka dinga jefar da abin da ya rawaito, wa tarkul ihtijaj bihi, da kuma daina kafa hujja da shi. La yakhtalifu ulama'ul hadith fi dhalik, malaman hadisi ba sa samun saɓani game da wannan bawan Allah. Wane ne shi? Shine Bishr ibn Rafi', wanda hadisin sa da'iful hadith, zaka shine illar wannan hadisi. In ka duba a nan za ga malam ya ce masa hasan. To ta kaka ya zama hasan? Sai dai in ka duba za ga Tirmidhi ya rawaito shi ta hanya da dama, Abu Dawud ya rawaito shi, Abu Ya'la ya rawaito shi, Al-Uqaili. To ta wannan hanyar malam ya ce masa hasan. Amma asali idan an bashi dama ba inda zai je, ba inda zai je. An Yahya ibn Abi Kathir, Yahya ibn Abi Kathir at-Ta'i maulahum Abu Nasr al-Yamani, thiqatun thabtun ne, sai dai yana tadlisi kuma yana yursil. Sannan mai tadlisi ba a karɓar ruwayarsa saboda yayi an ana, kaga nan yayi an ana, ya ce an Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salama. To wannan hadisi shi ma a karan kansa da'ifi ne har ila yau. To amma in kaga ya samu daraja ya tsallake ad-da'af ta hanyar iddat makharij, ya zo ta hanyoyi da dama, malamai da dama, hadisin ya taqawwa. An Abi Salama, daga Abu Salama shine Ibn Abdurrahman bin Auf, ya kasance kathirul hadith, mai yawan hadisai ne sosai, mutumin Madina, kana mukthir thiqatun, thiqa ne yarjaje. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce al-mu'min ghirrun. To wannan hadisin bulala ce gare ni, bulala ce gare ku. Al-mu'min ghirrun. Me ghirrun? Shine wanda zuciyarsa ciki da waje haka yake, mutum ɗaya ne shi. Mu kuma mafi yawa mu biyu ne, man with two faces, zuciyar daban, waje daban, ko waje daban, ciki daban. Mafi yawa haka muke. Ko da zan gaisa, assalamu alaikum ya akhi, ya akhi, amma zuciyata daban, haka babu daɗi. To shi su ake mumini zama ciki iri ɗaya da waje, kuma ya cikin yake fari fat, zato mai kyau yake maka, yadda in ya sa hannunsa zai baka daga sai yake wallahi baka yi saboda Allah, ba in ya ɗauko zai baka ba, ko na hana, ko na bashi, ko na hana. To haka wannan ba yi kyau ba. To ghairun suka ce idan khada'a yankhadi'u, shine ghairun. In ka yaudare shi ya yaudaru, in ka ruɗe shi ya ruɗu, ko da ya gane zaka cuce shi sai ya ce aje. Alal misali za ku tafiya ka da shi, in ka bi nan shortcut, ka bi nan hanya mai nisa, sai ce kai ai ka bi ta nan kawai, bi ta nan, ni zan bi ta nan. Ka jona shi, ka kai shi wajen mara kyau, ya sani wannan mai wahala ce, akwai yan fashi, sai ya je. Saboda a zauna lafiya dawa da dan uwansa musulmi, dan uwansa mumini. Almu'min ghirrun karim, mai karamci. Karamci marasa. Yanzu karamcin da muke mafi kololuwa maximum shine a fuska, assalamu alaikum da maka dariya shine. Amma karamcin da ake so, na ziyarce ka a kafa, suka ce zumunci a kafa yake, na ziyarce ka a aljuna, babban karamci kenan. Laraba sun shahara da karamci. Ba ta da za a yi ka zo gidan Balarabe a jahiliya a da bai yanka maka abin yanka ba, subhanallah.
Kawai wani malami aka wani labarinsa ya ce a ɗauko dabba, a ɗauko yanka dabba, dabba kawai mana, yanka ɗan maraƙi, a yanka ɗan akuya, a yanka rago, baƙo ya zo. Muku sai ka zo gidan mutum babu kaza, babu talotalo, babu agwagwa, babu biskit, babu coca cola, babu ruwa, sai dame ka da murmushi. Ya riƙe murmushinsa, ya riƙe ba su, ya maka karamci mai kyau. Wannan wajibi ne. An salama yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Alama ce ya imani da Allah hakikanin imani, ya imani da zai mutu hakikanin imani, ya karrama baƙonsa. Sai dai in babu, in babu Allah ya san babu, amma muddin da akwai, lallai ba yaro so wani abu ko ka fito da shi daga gida. Kai akwai wanda suke barin su faya a jiya dan bako zai zo, uwar gida ke ƙara mudu saboda baƙi. An rage, an daina samun irin wannan. Akwai wanda baya cin abinci sai ya fito, jama'a ku zo mu ci, bismillah bismillah bismillah. An daina samun irin wannan yanzu. To shi mumini karim ne, ya riƙe zai baka, balantana san baka da shi a guje zai baka. Allah ya samu dace. Wal fajiru, ya ce kuma fajiri, asalin kalmar fajiri shine wanda ya shagaltu ya sanya riga da hula da wando na fajirci, shine fajiri. Menene fajiri? Shine mutumin da yake abin da zai cuci jama'a, zai cuci kansa. Mutumin da yake hankilon yin fushi da rikici da man idza khasama fajar, nan yan fajr bi ma'ana wato ya tasadda'u kalaman wa sakhtan, da fushi da zage-zage. Wanda suka ce a nan fujur bi ma'ana wanda talabbasa ya sa tufafin mai sabon Allah, al-ma'asi wa dhunub, duk abin da Allah ba so shi ke aikata, shine shan giya, shine zina, shine luwadi, shine kaza, komai shine fajir. To amma suka ce a nan saboda an kawo mumini ana nufin akasinsa, saboda shi mai zina ya an kawo shi musulmi ne, musulmi ake nufi, musulmi ne yake zina, yake isata, yake kaza, yake kaza. In ka ce kafiri ba, shi kafiri daman kafiri ne, laysa ba'da al-kufri dhanba, shi an gama daman kafiri ne. Amma mumini da yake wannan, musulmi da yake wannan aikin, shine ake fata ya tuba. To a nan da aka kawo mumini a nan aka san sa wane ne? Kafiri. To shi ake nufi. Wal fajir a nan kafir, mala ya ce hibbul la'im, wato hibbun bi ma'ana wato mayaudari. To wanda yake ganin ya yaudar Allah, a ganin sa ya kama mai ci bai san mara ci ya kama ba, tare shi akwai gish algus, akwai fasad, akwai banna. Sannan la'im, suka ce la'im diddu karim. Wani suka ce la'im la'ananne, tsinanne, shine la'im, makiri, mugu, duk mugunta ta kare ga kafiri. To haka ga mumini nan, ga kuma mai kafiri nan. Shi yasa mala ya ce babu ma zukira fi al-makr wal khadi'a. To ba a san musulmi da makirci ba, ba a san musulmi da yaudara ba. Akwai musulmin da aka bar labari a jarabawa, shi da abokinsa. Abokinsa bai iya karatu ba, sai ya zo makale kusa da shi. Shi wannan yaron saboda kwakwalwar da Allah ya bashi, amma ta mugunta, sai ya rubuta jaraba amsa guda biyu. Lokacin da ɗayan yake kwafa sai ya rubuta amsa rabi, ba cikakkiya ba. Sai ɗan ya gama sai ya sake rubuta sabuwa, ya yi cikakken mai amsa sosai. Sai a zo a ba da maki, sai ga wannan ya ce haka haka ne, tare mu kwafa ba. Ya ce ya ce malamin ne, a ce biyu ke amsa. Sai amsa ɗaya rababbiyar tsakatsaki, sai ɗan ya kwafa, sai can ya sake koma ya sake rubuta cikakkiyar amsa ya ba da ita wajen malami. Kaga wannan ƙwaƙwalwarsa, ai an samu malami, an samu ɗalibi, sai dai akwai mai khadi'a da makirci. To daga cikin makirci wanda ba a so, makircin mata. Makircin mata. To lallai mumini musamman wanda bai aure ba, kuma ina faɗa ga malaman islamiyya, lallai su yi hankali. Sau don sa'in wata islamiyyar ba abin da ake illa soyayya. Akwai wanda ya gaya mun shi islamiyyar ma da yake zuwa dama dan wata fara ke zuwa, da aka ɗauke ta da zuwa an ce Allah shirye ka. Allah shirye ka. To lallai mumini mai hadda Qur'ani, mumini mai wanda ya shigo mihrabul liman, Lallai danga addu'a Allah masa makircin, ya masa maganin makircin mata da sharrin su. Kuma in ka samu na hub kai aure, kul ka zauna haka. Masifar zamani ta yawa, masifar zamani ta yawa. Sannan makirci da yaudara na biyu, kuɗi. Yadda ba mu da kuɗi nan, nan da nan za a amfani da kuɗi a yaudare ka, a cuce ka. To ka dinga addu'a Allah maka maganin sharrin kuɗi da son kuɗi. Ba wanda baya son kuɗi, amma kuɗin ya zama shine a yana kawai, ya zama mai tool, wasa'il ne. Kada ya zama shine idanka, idan naira, bakin naira, komai naira. Allah ya mu da wannan. Babi na gaba, babi na 198, babu sibab. Asibab shine ashatmu, zagi, aibanta mutum. Zagin da aka fi ƙwarewa da shi shine ka faɗa abu wanda baki ba zai iya faɗa ba, mummunan abu ka haɗa shi da shi, ko ka aibanta mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko danginsa, ko ka aibanta wata abin sura da Allah ya bashi, shi ma zagi ne. Mutum Allah ya bashi katon kai, akwai wani kansa muna yara kamar su ƙwaya yake, kusan su ƙwaya yake, wallahi haka Allah ya shi, ƙwaƙwalwa gare shi, in kansa kamar su ƙwaya. Yara sun sa masa square head, square head sunansa. In ka faɗa ka yi daidai ba ka daidai ba, haka kansa yake, amma ku ba zai ji daɗi ba, ka aibanta latas. Wanda kuma katon ciki gare shi, Allah ji kansa ya mutu, ashe wannan gare shi, sikila gare shi, bawan Allah, Yusuf Tumbi sunansa, ko Tumbi, yana Tumbi, ya ce Yusuf Tumbi, ya yi dariya, bawan Allah, wallahi ya tafi ya ba mu, Allah ji kansa. To irin wannan babu daɗi, ka aibanta mutum. To shine babu asibab. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Idan aka maka ya za ka yi? Hadisi na 419, qala haddathana Muhammad ibn Umayya. Muhammad bin Umayya, wannan bawan Allah, malam ya ce shine Ibn Adam As-Sawi. Malamai suka ce wannan bawan Allah yana da daraja wajen malaman hadisi. To amma Hafiz ya ce saduqun, saduqun ne, amma ya zo ta hanyoyi da dama wanda malamai sun bashi daraja wacce tafi wannan. Qala haddathana Isa ibn Musa. Isa ibn Musa shine At-Taimi, wani suka ce yuqalu At-Tamimi, shine Abu Ahmad Al-Bukhari. Wannan bawan Allah, Hafiz yake cewa saduqun ne, rubbama akhta'a. To dan kaji an ce rubbama tayu, ba ko da yaushe ke kuskure ba. Rubbama akhta'a, tayi kuskure. Rubbama wahima, tayi wahami, ba ko da yaushe ba. To wannan da sauƙi akan a ce maka saduqun yahim, saduqun yukhti, a ce ko yukhti kathiran, yana kuskure da yawa. To wannan sai labari. To shi kuma wannan bawan Allah Abu Ahmad Al-Bukhari suka ce rubbama dallasa, tayu tadlisi. Za ga nan an ce qala haddathana Isa ibn Musa an Abdullah ibn Kaysan, ya an ana kaga hadisin akwai tadlisi a ciki wannan bawan Allah. To malamai sai magana akan sa da yawa, zan kawo dan kaɗan daga ciki. Wasu da cikin malamai suka ce la yuhtaju bihi, ba aka ba hujja da shi idza lam yubayyin as-sama, to da mudallisi ne, har sai ya ce haddathana, akhbarana, sai ka ɗauka. Amma ya ce an wane, hadisin sa mudallisi ne, ba za a karɓa ba. Imam Zahabi yake cewa rawa an nahwi mi'at majahil, subhanallah, ya rawaito daga malamai majahil ba a san su ba wajen guda 100. Kaka na buƙatar ka bambance wane ne shikenan, waye malamin sa. Yace amma wa huwa saduqun fi nafsihi, sai da addinin sa, yana sallah, yana qiyamul layli, yana azumi, yana tilawa, ba da aibi a addinin sa, saduqun kenan fi nafsi insha Allah. Hakim yake cewa sami'tu ruwayati an thiqat, ya ce na ji ruwayansa da ya fito daga wajen thiqat, fa wajadtuha mustaqima, sai na ganta wato ba matsala. Wato in ya rubuto ruwaya daga wajen majhuli matsala, amma in ya rubuto ruwaya daga wajen wanda ke thiqa ne babu matsala. To kaga an bambanta, shi sahabi ya ce masa saduqun ne insha Allah. Anna Abdullahi bin Kaysan, da Abdullahi bin Kaysan shine Abu Mujahid, wani suka ce munkarul hadith, amma Hafiz ya ce saduqun yukhti'u kathiran. Kashi ma saduqun yukhti'u kathiran, hadisin ya sake ribewa, ya sake yin ƙasa. An Ikrima, daga Ikrima maula Ibn Abbas, Abu Abdullah, Imam al-mufassirin fi zamani, daga Ibn Abbas, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce istabba rajulan, wasu mutane guda biyu sun zagi juna, sawa'un ɗaya ne fara faɗa yake zagin ɗayan, ko kuma duk sun faɗa tare. To amma na abin da ake nufi, ɗaya ne ke ta zagin ɗaya, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Istabba rajulani ala ahdi sallam ko ala ahdi rasulullah sallam. A wata wayar sai na Abubakar ake zagi, sai na Abubakar ake zagi. A wata wayar munafiki ne ke zagin sa, wata wayar Yahudi ne ke zagin sa.
Fasabba ahaduhuma wal akhar, sai ɗaya zagi ɗaya daga cikin su, wal akhar sakit, ɗan kuma na shiru. Wani mai sallam jalisun, an sallam yana zaune. A wata ruwaya an sallam yana murmushi. Ana zagin sayyidina Abubakar, an sallam yana murmushi. Ana nan, ana nan, sun marar da al'akhar, sai ɗan shi ma ya rama. A'a, ana zagina ban rama ba, sai ya rama. Fa na hadar nabi sallallahu alaihi wasallam sai tashi. Fa qila na hatta zaka ce, ah, ya zaka tashi? Ana zagina kana zaune, da na rama ka tashi, ya zaka tashi? Qala sai ce na hadatul mala'ikatu fa nahattu ma'ahum. Allahu akbar. Yace mala'iku ne suka tashi sai tashi tare su. Da ake zagin ka mala'iku suna nan suna rama maka, amma tun da karama sai suka tashi, amma sai tashi tare da su. Ya sake cewa inna hadha makan, kaga mutum da ya kasance makana sakitan, wanda ya shirin nan baya magana, raddatul mala'ikatu ala alladhi sabbahu, sai su rama wa mutumin da yake zagin sa. To me zaka ci, me zaka sawwara bakin mala'ika in ya ce amin ga addu'arka, Allah ya amsa. Me zaka ce ga bakin mala'ika in ya ce Allah tsinewa ne, mala'iku suna tsine musu, kayan sun tsinu ga baki ɗaya, Allah ya shi mu. Kaga duk mutumin da ake zagin sa bai rama ba, ka ji ko baka ji ba, yi musu kunnar babar mutanen nan suke faɗa, ba sai ka faɗa ba, ka musu shuru ka rabu da su, mala'iku suna za su rama maka. Falamma radda, a yayin da wato ya ba da amsa, ya zagin shi ma, na hazatul mala'ikatu. A wata ruwayar mala'iku ake kawa na musamman ya zauna irin wannan suna ba da amsa. A wannan hadisin Imam Al-Albani ya za a fashi bai inganta ba saboda wa'annan bayan Allah da aka ambata, amma mun taɓa karanta irinsa wanda ya inganta, ba shi da matsala, la gubara alaihi insha Allah. Hadisi na ƙarshe za mu karanta a yau, akwai lokaci? Na to na biyan ƙarshe. قال حدثنا هشام ابن عمار shine as-Sulami, wanda mai huɗu ba ne, khatib ne a masallacin jami' wanda yake masallaci na Juma'a, ko makarancin Alqur'ani, amma saduqun ne fi dini. قال حدثنا رديح ابن عطية، رديح ابن عطية القرشي, suka ce maulahum, saduqun ne yaghrib, wato yaghrib yana kawo abuwa garib, mai garib abuwa baki a cikin hadisansa wanda malamai ba su da shi ba. قال حدثنا إبراهيم ابن أبي عبلة، إبراهيم ابن أبي عبلة شيني ابن إبراهيم ابن شمر ابن يقظان. يقظان suna ne Larabawa, kuma ana amfani da shi wajen sunan aljanu. In ka karanta kisoshin Larabawa na aljanu za ga akwai Yaqzan. Yaqzan shine wanda kullum a farke yake, a farke baya bacci. To ga irin wannan suna na jahiliya ne. Haka wannan bawan Allah malamai suka ce masa thiqa ne yarjejje, shine Ibn Abi Abla thiqa. An Ummar Darda, Ummar Darda mun karanta ta, thiqa ce daga cikin tabi'iyat wanda masu daraja, an san su da hikima, matar Abu Darda. Anna rajulan ataha, cewa mutum ya zo mata, fa qala sai shi inna rajulan nala minki inda Abdul Malik. Tunda ita madaniya ce a Madina, to sai ka mata labari cewa a wajen Abdul Malik bin Marwan, gwamnan Madina a lokacin, wani mutum ya zage ta a wajensa. Fa qalat, za ku ji hikima ta faɗa. Ba ce an ce zakiya daga cikin mata masu ƙwaƙwalwa, ta ce Ummar Darda matan nan ga gane abubuwa, ta iya kwaso labarai daga wajen mijinta cikin sauƙi, sai ta samo labarai da fa'idoji wanda mun karanta labarin ta nan. Fa qalat, sai ta ce an tu'bana bima laysa fina. An tu'bana bi ma'ana al'ubun shine mutum an yuttaham, a tumce shi da wani abu ko a faɗi wani aibi tare shi. Yace kaga an nu'bana bima laysa fina, kaga a tumce mu da abin da baya jikinmu. Fa talama zukkina bima laysa fina, to sau da yawa kuma sai ga an yabe mu da abin da ba mu da shi. Wato one one akai. Idan yau an zage mu da abin da ba mu da shi, to ai kuma sa'in an yabe mu da abin da ba mu kai wajen ba. Haka hikima. Wannan shine yadda ake jefan munafiki mai hada husuma. Yace ai zagin ga suke, wallahi zagi mara kyau, har sun tabo kaza kaza kaza. Suka ga musu irin wannan. Ai idan aka aibanta mu da abin da baya jikin mu, to ka sani ba ran an yabe mu da abin da ba mu kai wajen ba. Shikenan ka cire zogi, ka cire shi dan kai maganin mahasadi da mugu. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Shihab ibn Abbad. Wannan Shihab ibn Abbad shine Abu Umar Al-Abdi, da kabilar Al-Abd, mutumin Kufa, thiqa ne yarjaje, malamin Imam Bukhari. Qala haddathana Ibrahim ibn Humayd Ar-Ruwasi. Wannan bawan Allah Ar-Ruwasi shine Ibn Abdurrahman Ar-Ruwasi Abu Ishaq Al-Kufi, mutumin Kufa, thiqa. An Isma'il, daga Isma'il shine Abi Khalid Al-Ahmusi maulahum Al-Bajali, thiqatun thabt. Wannan rijal masha Allah mazaje ne, thiqat ne. An Qais, da Qais ibn Abi Hazim, shi ma kai abokin gabana ne. Faqad kharaja ahaduhuma, ba musulunci tsakaninku, ba maslaha ta addini, ba yan uwantaka ta musulunci, ka fitar daga musulunci ka ban masa, ko shine fitar daga musulunci ya ban maka? Qala Qais, Qais ya ce wa akhbarani ba'd, sai kuma Abu Juhaifa ya bani labari. Wane ne Abu Juhaifa? Sahabi ne wanda yake as-sawa'i, mashhuri ne da alkunyarsa Abu Juhaifa. Sannan ya kasance ya shahara da wannan suna nasa cikin sahabbai, sahiba Aliyan, wato ya lazimci Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda Allah ya kiransa a shekara ta 74, shine Abu Juhaifa. An Abdullahi, ce Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce illa man taba. Wato duk mutumin da ya ce da wani ɗan uwansa ya ce anta aduwi, to lallai ɗaya daga cikin sabon musulunci. Illa man taba shine istithna'i. To mutumin da ya tuba kafin lokacin kafin ya mutu, insha Allah bai fada cikin wannan masiba ba. Allah ya kiyashe mu. Za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa ma dora. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu.
Jazakumullahu khairan.